الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 26 ga watan 6, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 1, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara, a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 234 a cikin Alkur'ani mai girma. Muna nan dai a cikin aya ta 7, faɗin Allah ta'ala: huwa allazi anzala alaykal kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ta'ala ya ce: huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat. Allah shine wanda ya saukar maka da littafi, wanda shine Alkur'ani. Minhu, daga cikin wannan littafin, ayatun muhkamat, akwai wasu ayoyi muhkamai wanda hukuncin su a fili yake, ba sa ɗaukar wani tawili, ba wani abu na ruɗu a cikinsu. Hunna ummul kitab, wa'annan ayoyi muhkamat su ne asalin littafi, su ne yawa-yawan abin da Alkur'ani ya ƙunsa. Wa ukharu mutashabihat, sannan kuma akwai wasu ayoyi masu kama da juna, masu rikitarwa. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun, to amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bibiyar waɗanda suke masu kamantacceniya, masu kama da juna daga cikinsu, ayoyin da suke mutashabihat, masu rikitarwa, ibtigha alfitnati, ba dan komai ba sai dan neman fitina, su fitini mutane a cikin addinin su da aqidar su, wabtigha ta'wili, da kuma ƙoƙarin neman tawilin wa'annan ayoyin mutashabihat. Tawili wanda shine fassara su da ba su ma'ana wadda ba ita ce ma'anan su ta hakika ba, fassara su fassara irin ta san zuciya, fassara irin wadda ta dace da bukatunsu da san zuciyarsu. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhali ba wanda ya san tawilin wa'annan ayoyin sai Allah. Yace warasikhuna fil ilmi, da kuma tabbatattu a cikin ilimi. Wannan ita ce gabar da muka tsaya a darasin da ya gabata. Warasikhuna fil ilm, muka ce kalmar arrasikhun daga ar-rusukh ne, wanda shine as-sabatu wat tamakkun, shine tabbatuwa akan abu. Ma'anansa allazina sabatu wa tamakkanu fil ilm, wanda suka tabbatu suka samu gindin zama Suka yi linƙaya a cikin ilimi ta yadda wato wani abu na shakka ko kokonto baya shiga cikin iliminsu, waɗanda suke da takawa tsakaninsu da mahaliccinsu, suke kiyaye dokokin ubangijinsu, waɗanda suke tawali'u, suke ƙasƙantar da kai tsakaninsu da 'yan uwansu halittu, waɗanda suke da zuhudu da gudun duniya, duniya bata sha musu kai ba, waɗanda suke da mujahada game da abin da ya shafi rayukansu, suke ƙoƙarin tsarkake zukatansu da kuma gyara rayukansu. To wannan su ne arrasikhuna fil ilm. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kuma ba wanda ya san tawilin wa'innan ayoyin mutashabihat sai Allah. Yace ikhtalafa al-qurra'u fil waqf huna, ya ce malaman qira'a sun yi saɓani wajen waƙafi a daidai nan gurin. Faqila, wasu malamai suka ce al-waqfu ala lafzil jalala, za a yi waƙafi ne akan lafzul jalala wanda shine Allah, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, a nan za a yi waƙafi. Ita kuma wannan wawun din da ta zo a cikin faɗin Allah ta'ala warasikhuna fil ilm, wannan wawun din wawul isti'naf ce, ita zama wawun ce, wannan wani sabon bayani ne. Magana ta farko ta riga ta cika daga faɗin Allah ta'ala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wanda wannan shine faɗar Ubay bin Ka'ab cikin sahabban manzon Allah, shine faɗar Nana Aisha radiyallahu anha da Urwa bin Zubair radiyallahu anhum, kuma ruwaya ce daga Tawus daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, kuma shine abin da Al-Hasan al-Basri ya tafi akai da yawa yawan tabi'ai. Cikin malaman ƙira'a shine abin da Imam al-Kisa'i da Al-Farra da Al-Akhfash suka tafi akai, suka ce la ya'lamu ta'wil al-mutashabih illa Allah, ba wanda ya san fassarar mutashabih, ayoyi mutashabihat sai Allah. Suka ce kuma yana halatta ya zama alkur'ani yana da wasu ayoyi waɗanda ba wanda ya san ma'anansu sai Allah, wanda Allah bai tsinkayar da wani cikin halittarsa ilimin wa'innan ayoyin ba, kamar abin da Allah ya bar wa kansa sani na ilimin tashin alkiyama wanda bai sanar da kowa wannan ba, da kuma lokacin da rana za ta fito daga yamma, da kuma wato fitowar dujal, bayyanan dujal, da kuma wato saukar Annabi Isa dan Maryam da abin da ya kama da haka. To wa'innan abubuwa ne da Allah ya bar wa kansa sani, Allah ya ba da labari, amma kuma ya bar wa kansa sanin lokacin da abin zai faru. Su kuma halittu an bautar da su game da ayoyin da suke al-mutashabihat, cewa kawai su yi imani da su, shine abin da aka bautar da kai. Suka ce ka yi imani da wa'innan ayoyin da aka ambata waɗanda ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anansu ko lokacin faruwansu ko makoman abin, yadda abin zai kasance, sai Allah. To tunda abin haka yake, to kai abin da aka kallafa maka shine ka yi imani da wa'innan ayoyin. Amma ayoyi wanda suke al-muhkamat, to bayan ka yi imani da su kuma ana son ka yi aiki da su. Da haka ayoyi muhkamat ka yi imani da su, ka yi aiki da su. Mutashabihat kuma wanda ba wanda ya san tawilin su sai Allah, abin da ake so kawai shine ka yi imani da su. To abin da yake ƙara wa wannan fahimta ta su ƙarfi, akwai wata ƙira'a ta Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu da yake cewa in ta'wiluhu illa inda Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Yana cewa tawilin wa'annan ayoyin kadai yana wajen Allah. Yace amma su arrasikhuna fil ilm, tabbatattu a cikin ilimi, su kawai cewa suke yi amanna bihi, mun yi imani da wa'annan ayoyin. Wannan kira'a ce da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas yana cewa at-tafsiru ala arba'ati anha, tafsiri yana zuwa ne ta bangarori guda huɗu. Tafsiri ana samun sa ne ta nahiyoyi guda huɗu. Yace fa tafsirun la yu'zaru ahadun fi fahmihi, akwai tafsirin da ba a yi wa kowa uzuri game da fahimtarsa, ba a yi wa kowa uzuri, ana buƙatar kowa ya fahimce shi. Shine tafsirin ayoyi muhkamat. Aya muhkama ana karantawa zaka fahimci ma'ananta indai kana jin larabci, wannan ba a yi wa kowa uzuri. Haka tafsiri ne da kowa yake fahimtarsa.
Yace wa tafsirun ta'rifuhu al-arab min lughatiha. To akwai tafsirin da Larabawa kaɗai suke gane shi daga lugarsu, sai zama wata lahaja ce, wata luga ce ta Larabawa, su kaɗai suke gane wannan tafsirin, shi kuma wannan daban yake. Wa tafsirun ya'lamuhu ar-rasikhuna fil ilm, da kuma tafsirin da tabbatattu a cikin ilimi suke saninsa, suke gane shi. Wa tafsirun la ya'lamuhu illa Allah, da kuma tafsirin da ba wanda ya san shi sai Allah. A wannan shi ma asar ne daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. An samu hadisi daga Ubay bin Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la akhafu ala ummati illa salasu khilal, ba na jiwa al'umma ta tsoron wani abu face abubuwa guda uku. An yaksura lahumul mal fa yatahasadu fa yaqtatilu, dukiya ta yi yawa a cikin su sai su riƙa yi wa junansu hasada, su riƙa kashe junansu saboda dukiya. Wa an yaftaha lahumul kitaba fa ya'khudhuhu almu'min, a buɗe musu da littafi, wato a yi musu fatahi, a buɗe musu littafin Alƙur'ani, fa ya'khudhuhu almu'min, sai mumini ya ɗauki wannan littafin, yabtaghi ta'wilahu, ya riƙa ƙoƙarin sanin tawilinsa. Ma'ana wasu ayoyi wanda ba wanda ya san tawilinsu sai Allah, to sai mutum ya ɗauka yana ƙoƙarin sai ya gano tawilinsu. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhali ba wanda ya san tawilinsu, fassaransu sai Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina. Wannan shine abu na biyu. Na uku ya ce wa an yazdada ilmuhum, kuma ina jin tsoron ilimin su ya karu ya hauhawa, fa yudayyi'uhu, sai su tozarta wannan ilimin, wala yas'aluna anhu, ya zama ba sa tambaya game da wannan ilimi. To wannan asar Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Kabir, juz'i na 3, shafi na 292, Imam Al-Haythami a cikin Majma'i Zawaid, juz'i na farko, shafi na 128. A isnadin sa akwai wani mai suna Muhammad bin Ismail bin Ayyash an abihi, ya same shi daga babansa, suka ce walam yasma min abihi, daka bai ji kuma ruwaya daga babansa ba. Daka hadisi ne wanda yake munqati, wanda malamai sun raunana shi, wasu sun yi hujja da shi a nan, amma hadisin yana da rauni. Da haka dai wannan ra'ayi na cewa za a yi waƙafi akan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, a tsayi waƙafi daga nan ya zama warasikhuna fil ilmi jumla ce musta'nifa, wannan wawun din ta zama wawul isti'naf ce, shine abin da Ibn Jarir at-Tabari, shaykhul mufassirin, ya tafi akai, wanda kuma wannan mazhaba ce ta da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, kamar da mun ambaci wasu daga cikin su, musamman wanda suke kan mazhaba aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, sun fi karkata da yawa, sun karkata ta wajen wannan tafsirin. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suke yin waƙafi akan warasikhuna fil ilm, wa minhum man yaqifu ala qawlihi warasikhuna fil ilm, kamar da Ibn Kasir ya ce. Daga cikin malamai akwai wanda suke yin waƙafi akan warasikhuna fil ilmi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, alhali ba wanda ya san fassaran wa'annan ayoyin mutashabihat sai Allah da kuma tabbatattu a cikin ilimi. Sai zama wawun din a cikin faɗin Allah ta'ala warasikhuna wawul ataf ce, ya zama wawun wawul ataf ce, sai zama ma'anansa anna ta'wil al-mutashabih ya'lamuhu Allah wa ya'lamuhu ar-rasikhuna fil ilm. Fassaran ayoyin mutashabih Allah yana sanin su, kuma ar-rasikhuna fil ilm ma suna sanin fassaran su. Wa hum ma'a ilmihim, sannan su ar-rasikhuna fil ilm tare da ilimi da suke da shi game da wa'annan ayoyin, kuma qa'ilina amanna bihi, suna masu cewa mun yi imani da su, mun yi imani da su. Da wannan ra'ayin shine fadar Mujahid ibn Jabr da kuma Ar-Rabi'. Sannan kuma akan wannan ra'ayin sai ya zamo a yaquluna, faɗin Allah ta'ala yaquluna amanna bihi hal ne, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi ya zama hal ne, ma'anahu warasikhuna fil ilmi qa'ilina amanna bihi, wanda suke tabbatattu a cikin ilimi su ma suna sanin fassarar wa'annan mutashabihat din, kuma alhali suna masu cewa mun yi imani da su. To da yawa daga cikin malaman tafsiri su ma sun tafi akan wannan ra'ayi, da kuma malaman usul su ma sun tafi akan wannan ra'ayi. Babbar hujjar su suna cewa al-khitabu bima la yufhamu ba'id, Allah ya fuskance mu da magana na abin da ba ma fahimtarsa, abu ne da yayi nesa.
Duk abin da Allah ya fuskance mu da magana a kansa, to abu ne da muke iya fahimtarsa. Shi yasa ar-rasikhuna fil ilm suna iya fahimtar ayoyi wanda suke mutashabihat. Kuma an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma yana cewa ana min ar-rasikhina alladhina ya'lamuna ta'wilahu. Ni ina daga cikin ar-rasikhin waɗanda suke sanin tawilin mutashabihat, fassaran wa'annan ayoyin mutashabihat. An ruwaito kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi, ko kuma kafin wannan an ruwaito daga Mujahid ibn Jabr yana cewa warasikhuna fil ilmi ya'lamuna ta'wilahu wa yaquluna amanna bihi. Mujahid yana cewa tabbatattu a cikin ilimi suna sanin tawilin ayoyi mutashabihat kuma suna cewa mun yi imani da su. Wannan daga Mujahid, shi ma ya tafi akan cewa ar-rasikhuna fil ilm suna sanin tawili da fassaran ayoyi mutashabihat. Ya kuma zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi addu'a ga shi Abdullahi dan Abbas, yana ce masa Allahumma faqihhu fid din wa allimhu at-ta'wil. Ya roƙa masa Allah, ya ce ya Allah ka fahimtar da shi addini sannan kuma ka sanar da shi tawili, ka sanar da shi fassara. Wanda hadisi ne Imam Bukhari ya fitar da shi. To idan kaga zahirin maganganun guda biyu zaka ga wato sun ci karo, kamar sun ci karo da juna, tsakanin ra'ayin malaman farko da suke cewa ar-rasikhuna fil ilm abin nan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, suka yi waƙafi daga nan suka ce ayatul mutashabihat ba wanda ya san fassaran su sai Allah. Ma'ana dai akwai wasu ayoyin da ba wanda ya san fassaran su sai Allah. To sai suka yi waƙafi daga nan. To wa'annan ayoyin da ba wanda ya san fassaran su sai Allah, su ar-rasikhuna fil ilm cewa suke mun yi imani da su, yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina. Masu ra'ayi na biyu su kuma su ne wanda suke cewa babu ayoyi wanda suka zo a Qur'ani wanda ba a san fassaransu ba, wanda ba a san ma'anansu ba. Da haka ko da wasu ba su sani ba, to akwai arrasikhuna fil ilm wanda su suna sanin fassararsu kuma suna cewa mun yi imani da su, dukkaninsu daga wajen Ubangijinmu suke, da mutashabihat din da muhkamat din duka daga wajen Ubangijinmu suke. To kaga zaka ga maganganun guda biyu sun ci karo da juna. To abin da malamai suke cewa wajen haɗa maganganun guda biyu, suke cewa idan aka fassara al-mutashabih da abin da Allah ya bar wa kansa sani, kamar tashin kiyama, kamar sanin hakikanin ruhi ko abin da ya kama da haka, to sai ya zamo yin waƙafi akan lafzul jalala shine abin da yafi. Sai wawun din ta zamo, wato wawun din ta zamo, wawun da ta zo a cikin warasikhuna fil ilm ta zama wawul istinaf ce, sai zama arrasikhuna mubtada ne, jumlar yaquluna sai zama khabar din sa ne, ai arrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi wa yufawwiduna ilmahu ilayhi subhanahu wa ta'ala. Wanda suke tabbatattu a cikin ilimi suna cewa mun yi imani da wa'annan ayoyin, kuma suna fawwala ilimin su zuwa ga ubangijinsu. Haka ba sa kukkutsawa wajen sanin tawilin su kamar yadda waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata suka yi, waɗanda suke ƙoƙarin fassara wa'annan ayoyin fassara ta san zuciya, fassara ta ƙarya, fassara ta ɓanna. Su ba sa ƙoƙarin yin haka. Da zaran sun zo kan irin wa'annan ayoyin da Allah ya bar wa kansa sanin su, sai su ce mun yi imani da su, dukkaninsu daga Ubangijinmu suke. Ba sa ƙoƙarin fassara su da abin da ba su sani ba ko fassara ta san zuciya. Wannan idan aka fassara shi da wannan kenan, an ka fassara al-mutashabih da abin da Allah ya bar wa kansa sani kamar tashin kiyama da sauran abubuwa irin wannan. Idan kuma aka fassara al-mutashabih da abin da ma'anansa ba ta bayyana sai ta hanyar nazari da bin diddigi da zurfafawa da bahasi da bincike, ya zama an fassara mutashabih da wannan ta yadda mutashabih din zai zamo suna kunshe da wato ma'anoni dunkulallun ma'anoni wanda suke buƙatar wani abu da zai zo ya fassara ma'anar ya fito da ita, ko aya ta zo, wata aya muhkama ta zo ta faɗi ma'anansu, ko wasu hadisan manzon Allah su zo su fassara ma'anansu. Sai aka fassara mutashabih da irin wa'annan ayoyin dunkulallu ko irin ayoyin da suke ɗaukan fuskoki da yawa, aka fassara mutashabih da irin wannan, sai ya zama waƙafi akan lafazin al-ilm shine abin da sai a yi waƙafi akan lafazin al-ilm, cewa abin nan warasikhuna fil ilmi, sai a yi waƙafi anan, yaquluna amanna wannan abin nan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, sai a yi waƙafi a daidai nan.
Ba wanda, to alhali ba wanda ya san fassarar wa'annan ayoyin sai Allah da kuma wanda suke tabbatattu a cikin ilimi. Sai zama wawun din da ta zo a cikin arrasikhuna wawun ce ta adafi, ay la ya'lamu ta'wil al-mutashabih ta'wilan haqqan saliman illa Allah. Ba wanda ya san tawilin wa'annan ayoyi mutashabih fassara ta gaskiya lafiyayya sai Allah, warrasikhuna fil ilm, da kuma tabbatattu a cikin ilimi. Amma waɗancan da suke da karkata, wanda cikin zukatansu akwai karkata, su suka fi kowa nesa wajen fahimtar waɗannan ayoyin. Sannan kuma suka ce yana halatta a yi waƙafi akan wannan ra'ayin akan lafazul jalala, shi kan shi wannan ra'ayi na biyu cewa za a yi waƙafi ne akan warasikhuna fil ilmi. Suka ce kuma in an yi waƙafin ma akan lafazul jalala ba laifi, in an yi waƙafi akan lafazul jalala shi ma dai babu laifi. Sai zama ana nufin ayoyin mutashabih ɗin da ba wanda ya san haƙiƙanin fassararsu, cikakkiyar ma'anansu, ko kuma haƙiƙanin kaifiyar ko lokacin da abin zai faru sai Allah. Sai zama waƙafi akan lafzul jalala, in an yi waƙafi a nan da wannan ma'anar kuma babu wata matsala akan wannan. Kenan yana halatta a yi waƙafi akan lafzul jalala, a ce abin nan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, a yi waƙafi a nan, amma ana nufin tawilin abubuwan da Allah ya bar wa kansa sani, irin ilimin tashin kiyama misali, lokacin da tashin alkiyama zai tsaya, da kuma haƙiƙanin sanin kaifiyar yaya siffofin Allah yake, kamar yadda Imam Malik ya ce wal kaifu majhul, kaifiyar sanin haƙiƙanin yaya siffofin Allah yake, a wannan abu ne jahiltacce, amma an san ma'anar. Idan Allah ya ambaci sifa yana da sifa kaza, an san ma'anar abin da wannan sifar take nufi, za a tabbatar da wannan ma'anar, amma sanin haƙiƙanin kaifiyar wannan abu ne da Allah ya bawar kansa sani. To ya an fassara mutashabih da wannan, to yana halatta kuma ba laifi a yi waƙafi akan lafzul jalala, akan lafzul jalala, a ce wato ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassaran wa'annan ayoyin sai Allah. Sannan a ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min inda rabbina. Da haka dai wa'annan wato ƙira'o'i guda biyu kowace idan aka ɗauka akan ma'anar da malamai suka bata ba sa cin karo da juna. Ya danganta mai aka fassara mutashabih da shi. In an fassara mutashabih da abin da ba wanda ya san shi sai Allah, to sai a yi waƙafi akan lafzul jalala. An gane? Sai a yi waƙafi akan lafzul jalala. In kuma an fassara mutashabih da abubuwan da suke masu rikitarwa, masu ɗaukan fuskoki da yawa, waɗanda suke zuwa da ma'ana ta zahiri kuma yana ihtimalin wasu ma'anoni daban, ko kuma ayoyin da za su zo da dunkulalliyar ma'ana aka fassara mutashabih da wannan, to sai zama warasikhuna fil ilmi adafi ne, ba wanda ya san tawilin su sai Allah, sai kuma kafaffu tabbatattu a cikin ilimi. Da haka ba laifi kowace kira'a guda biyu idan mutum yayi, akwai dalilai da suka tabbatar da ita, kuma akwai magabata da suka tafi a kanta. Kar ka yi ma wani inkari dan yayi waƙafi akan nan ko kuma yayi waƙafi a nan. Kowace kira'a ce tabbatacciya, kuma kowace idan aka ɗauke ta da ma'anar da aka bata zaka ga ta ba da ma'ana wadda take mai kyau. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min inda rabbina, suna cewa mun yi imani da shi, dukkanin su ayoyin mutashabihat din da muhkamat din duka daga wajen ubangijin mu suke. Wannan jumla ce muwaddaha li halil al-muwaddiha li halil rasikhina fil ilm, jumla ce da ta zo dan ta haskaka ta bayyana halin su ar-rasikhina fil ilm din, da kuma bayyana abin da suke kai na ƙarfin imani da kuma gaskiyar yaƙini, ma'ana wanda suke kafaffu tabbatattu a cikin ilimi. A duk lokacin da suka karanta wa'annan ayoyi mutashabihat da suka zo a cikin Alkur'ani, to sai su ce mun yi imani da su, mun gaskata, mun miƙa wuya, mu ba ma shakka akan cewa kowanne daga cikin almutashabihat din da almuhkamat din, almutashabih wal muhkam, duka mun yi imani, ba ma shakka cewa daga wajen ubangijin mu suke shi kadai. Allah shine wanda ya saukar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai muqtada hikmatihi wa mashi'atihi, da wato abin da yake hukunta hikimarsa da mashi'arsa, abin da hikimarsa da mashi'arsa suke hukuntawa. Ya saukar da su da hukunci na hikimarsa da mashi'arsa, wanda mun faɗi wasu daga cikin hikimar saukar da Alkur'ani yana ɗauke da ayoyi mutashabihat da kuma muhkamat, wanda shine akwai jarrabawa, jarraba imanin masu imani da kuma sa mutane su riƙa ƙoƙarin istinbadi da kutsawa a cikin ilimi da sanin ma'anonin wasu abubuwa Wanda ma'anarsa take nesa, a je a nemo a ƙara samun wato ƙarfafuwar ilimi a cikin wasu kalmomi waɗanda suke da ma'anoni da yawa, ko kuma wasu ma'anoni da ba a ma san su ba, sai an koma wajen Larabawa a san fassararsu da sauran abubuwa irin wannan. Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, kuma ba kowa yake wa'aztuwa ba sai ma'abuta hankali. Wannan ma'atufin ne akan jumlar yaquluna, an yi adafinta ne akan jumlar yaquluna, yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kalmar al albab jam'i ne na lub, kamar yadda ar-Ragib yake cewa shine al-aqlul khalis min ash-shawa'ib, shine hankalin da ya tsarkaku daga duk wasu abubuwa na datti, shawa'ib, dattin shirka, dattin bid'a da wane ne, duk hankalin da ya tsarkaku daga wa'annan wato abubuwa na datti, to wannan hankalin shi ake cewa allub. An kira shi da wannan suna, suka ce likaunihi khalisun, saboda kasancewarsa hankali ne tsabtatacce, ba wani abu da ya garwaye da shi na hauka ko rashin tunani ko kiɗimewa ko shubha ko wani abu irin wannan. Kamar allubab ne da kuma allubbu min ash-shay'i, shine wato allubbu shine dan ciki, shine daga nan aka samu asalin kalmar. Idan ka samu dan ice, to wannan dan ƙwallo na can ciki, bayan ka ɗaye bawon, ka ɗaye kwalfar, ka fudda kwanson, ka ɗebe rigar, to ɗan cikin na asalin shine lubbu ɗin. Kenan abu wanda yake tataccen, wanda shine za a amfana da shi. Wasu kuma suka ce daga wato abin nan ne, daga azzaka ne. Da aka ce al-albab jam'i ne na lub, shine ma zaka min al-aql, ma zaka min al-aql, abinda ya tsarkaku na daga hankali, shine abinda ya tsarkaka na hankali, shine ake cewa al-lubbu, jam'in sa albab. Suka ce fa kullu lubbin aql wa laysa kullu aqlin lubb, ce duk abinda yake lubbu ne to hankali ne, duk wanda yake cikin abinda yake lubbu ne, wato tsarkakakke ne, tatacce ne daga cikin hankula, to ya zama lub. Amma ba kowane hankali bane kuma yake zama lubbu. Akwai hankalin da zaka samu gashi hankali ne, amma kuma baya daga cikin tataccen hankali. Gashi yana da hankali, ba mahaukaci bane, amma kuma hankalin nasa ba tatacce bane, ya garwaye da wasu abubuwa na shubuhohi da rudu da wane ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya alakanta hukunce-hukunce waɗanda babu wanda yake riskar su sai waɗanda suke da lafiyayyen hankali. To sai Allah subhanahu wataala ya alakanta waɗannan hukunce-hukuncen da ulul albab, ce su kaɗai suke fahimtar su, su kaɗai suke gane su. Ayo ma yadruku hadhihi alhaqa'iq ad-diniyya wa ya'tabiru biha wa yatadhakkaru ma ishtamala alayhi alquran min ahkamin wa adabin wa hidayatin wa tashri'at illa ashabul uqul salima, illa ashabul uqul salima. Ba wanda yake riskar haƙiƙanin wannan addini da manzon Allah ya zo da shi, ya lura da wa'annan ayoyin, ya wa'aztu da abin da Alkur'ani ya kunsa na hukunce-hukunce da ladubba da dangin shari'a da shari'o'i da Alkur'ani ya zo da su, sai ma'abuta lafiyayyun hankula, masu hankali, hankalin da yake mai haske, mai haskakawa, irin hasken da wato irin hankalin da son zuciya ko sha'awa baya masa tasiri, baya karkata zuwa ga bid'a, baya karkata zuwa ga banna, baya karkata zuwa ga shirka, baya karkata zuwa ga duk wani tunani na rudu, hankalin da yake karkata zuwa ga qala Allahu qala Rasul. To su kaɗai suke fahimtar haƙiƙanin ma'anar wa'annan ayoyi da nan su yi aiki da su. A nan sai mu fahimci cewa ashe hankali daban, wayo daban. Akwai hankali, akwai wayo. Za mu samu mutane da yawa suna da wayo, in ka zo ka haɗa hulɗa da shi yanzu ya maka wayo, ka fi shi hankali amma ya fi ka wayo. Hankali daban, wayo daban. Da haka in ka yi wani hulɗa da shi sai ya maka wayo, amma kuma sai ka ga in aka ajiye masa Alkur'ani baya fahimtarsa, baya wa'azuwa da Alkur'ani. To kaga wa'annan ba a ce musu ulul albab, ba a shigar da su cikin ulul albab, domin hankulansu uqulu idrakin ne, hankula ne na riskar abu, wato hankali ne na idraki, shine kadai abin da ya bambanta su da dabbobi. Shi yasa hujja take tsayuwa a kansu.
Idan suka tashi ranar alkiyama za a kama su da laifin abin da suka aikata, hujja take tsayuwa a kansu, saboda suna da hankali na tantance abubuwa. Amma hankulansu ba hankula ba ne da za su ɗora su akan kyakkyawan tasarrufi, su ɗora su akan hanya ta shirya.
Daga ashe hankali daban, wayo daban. Mai wayo da mutum yana da wayo amma ko bai fahimci addini ba, wannan ba a sa shi cikin ulul albab. Sannan za mu fahimci cewa a duk lokacin da wato hankalin mutum ya ƙaru, to tunaninsa da fahimtarsa game da maganganun Ubangiji shi ma zai ƙaru, shiriyansa kuma za ta ƙaru. A duk lokacin da tunaninsa da fahimtarsa game da Alkur'ani ya ragu, to wannan kuma yana nuni zuwa ga mai tawayar hankalinsa da raunin hankalinsa. Domin idan har Allah subhanahu wata'ala ya iyakance fahimtar ayoyin Alkur'ani da ma'abuta hankali, to wannan yana nufin cewa kenan wanda ba sa fahimtar su ba sa da cikakken hankali. Wanda za a karanta Alkur'ani ya kiɗime, ya ruɗe, ce shi ya ruɗe, ya rikice, ya kasa gane ya za a yi nan kaza, to wannan alama ce da take nuna baya da cikakken hankali. Yasa Allah ta'ala ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba kowa yake wa'aztuwa ba sai ma'abuta hankali. Ay la yatta'izu wa yantafi'u bil Qur'an illa ashabul uquli salima, ba kowa yake wa'aztuwa ba yake amfanuwa da ayoyin Alqur'ani muhkamat da mutashabihat din sai ma'abuta hankula wanda suke lafiyayyu. Daka a taƙaice Allah ta'ala ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine wanda ya saukar maka da littafi da shine Alqur'ani. Minhu ayatun muhkamat, daga cikin sa akwai ayoyi wanda suke muhkamat ne, wanda ma'anansu a bayyane take. Hunna ummul kitab, su ne asalin littafin. Wa ukharu mutashabihat, sannan akwai wasu na daban wanda suke masu wato masu kama da juna, wanda wato ma'anoninsu suke rikitarwa, suke ɗauke da ma'anoni da yawa, ko kuma suke ɗauke da abin da yake zahirin ma'anansa ne, sannan kuma yake ɗauke da wata ma'ana wadda ba ita ce zahiri ba. Fa amman allazina fi qulubihim zaygun, to amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bibiyar waɗanda suke masu kamantacceniya daga cikin su, masu rikitarwa, ibtigha alfitnati, domin neman fitina, wa ibtigha ta'wili, da kuma neman fassara shi fassara ta san zuciya. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhali ba wanda ya san fassarar wa'annan ayoyin sai Allah. Warasikhuna fil ilm, da kuma tabbatattu a cikin ilimi, ko kuma ce su kuma tabbatattu a cikin ilimi, yaquluna amanna bihi, cewa suke mun yi imani da su wayannan ayoyin da ba wanda ya san su sai Allah, abubuwan da Allah ya barwa kansa sani na ilimi, to mun yi imani da shi. Kullum min inda rabbina, dukkanin su ayoyin Alkur'ani da muhkamat da mutashabih duka daga wajen ubangijin mu suke. Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ko ba kowa yake wa'azuwa ba sai ma abuta hankali. Sai Allah subhanahu wataala ya ce rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana mawqifin mutane game da ayoyin Alkur'ani wanda suke muhkam da mutashabih, Allah ya bayyana mana mawqifin mutane, wasu sun yi imani da su, sun karɓe su, sun rungume su, sun yi aiki da su, sun yi aiki da na aiki, sun yi imani da wanda ya kamata a yi imani da su, wasu kuma sun karkace, sun karkace suna bibiyar mutashabih, suna ƙoƙarin fitinan mutane da su, suna ƙoƙarin fassara su fassara ta son zuciya. Bayan Allah ya bayyana mana wannan, to sai ya shiga kuma yana mana bayani game da abin da muminai masu imani suka yi ko kuma suke yi na kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, suna masu roƙonsa. Muminai waɗanda suka yi imani da dukkanin abin da Allah ya saukar, duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na Alƙur'ani sun yi imani da shi. To sai Allah yake bayyana mana abubuwan da suke yi na kaskantar da kai zuwa ga Allah da kuma roƙonsa ya tabbatar da su akan imani, kada ya karkatar da zukatansu. Faƙala Allah subhanahu wataala ya ce rabbana la tuzigh qulubana, Ya Ubangijinmu, suka ce ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu. Wa'annan ayoyin guda biyu sun ƙunshi addu'o'i ne wanda suke masu kyau, sai dai malamai sun yi fahimta biyu game da ayoyin. Wasu daga cikin malamai suna cewa wa'annan addu'o'in da suka zo a cikin wa'annan ayoyi guda biyu yana daga cikin cikon maganar ar-rasikhina fil ilmi, ƙarashin maganar ar-rasikhuna fil ilmi ne. Su ar-rasikhuna fil ilmi suke cewa amanna bihi kullu min inda rabbina, kuma suke cewa rabbana la tuzigh qulubana. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Wasu malamai kuma suna ganin a wannan maganar sabuwar magana ce, ba ta da alaka da abin da ya gabata. Ma'ana wata ilmantarwa ce daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga bayinsa, yana karantar da su, yana koyar da su domin su yawaita kaskantar da kai zuwa gare shi ta hanyar yin wa'annan addu'o'in da ire-irensu. Sai zama addu'a ce da Allah ya koyar da manzo sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa ita, domin ya koyar da al'ummarsa shi sallallahu alaihi wasallama, ya sanar da al'ummarsa, ya ilmantar da su game da wa'annan addu'o'in da kuma ruku da su. Domin mauƙi'in da ake hakaito mana a nan mauƙi'i ne na ɗaukan darasi, mauƙi'i ne da yake zaburar da tsoro a cikin zukata daga munin makomar halin waɗanda suke da karkata a cikin zukatansu. Mauƙifi ne wanda akwai wasu wanda talalaɗiya ta ɗauke su, ya zama akwai karkata a cikin zukatansu wanda sun zame. To kaga mauƙi'i ne na abin tsoro, kowa yana jin tsoron kar shi ma irin wannan talalaɗiyan ta kwashe shi. Domin wa'annan da talalaɗiya ta ja su suka ɗauki ayoyin Alkur'ani suna fassara su fassara ta son zuciya, suna ƙoƙarin fitanar bayan Allah da su saboda karkata da take cikin zukatansu. Su ma mutane ne masu hankali, ba wai mahaukata ba ne, mutane ne masu hankali. Ba abin da ya bambanta su da arrasikhuna fil ilm cikin yan adantaka. Yanda arrasikhuna fil ilmi yan adam ne, to su ma menene? Su ma yan adam ne. Yanda arrasikhuna fil ilmi hankalinsu suna da hankali ba mahaukata ba ne, to su ma kuma suna da hankali ba mahaukata ba ne. To amma su me yasa suka bace? Ba abin da yasa suka bace sai dan Allah ya haramta musu tawfiki, gaman katar ne suka rasa daga Allah subhanahu wataala. Ba su dace da ludufin Ubangiji ba, ba su yi riko da hanyoyin shirya ba, ba su yi riko da wasa'ilul ihtida ba, ba su yi riko da hanyoyin shirya ba. Da haka malamai suka fahimci abin da Allah ya yi na biyo bayan wannan ayar wadda ita ce huwa allazi anzala alaykal kitab, aka biyo bayan ta da wa'annan ayoyi rabbana la tuzigh qulubana zuwa ƙarshe. Suka ce yana daga cikin jumillar abin da ake ƙoƙarin bayyanawa, ake ƙoƙarin sifatawa na wannan littafin Alqur'ani, cewa daga cikinsa akwai ayoyi muhkam, akwai mutashabih. Bayan wannan kuma akwai ana son a azaburar da al'umma su fahimci haka domin su kasance a cikin basira, su kasance a cikin tunani. So cewa Alƙur'anin nan yana kunshe da ayoyi muhkamat, yana kuma kunshe da ayoyi mutashabihat. Da haka su faɗaku, su yi karatun ta natsu, su natsu, su san abin da suke ciki wajen tadabburin littafin, domin gudun kada su fada cikin bata kamar yadda al'ummomin da suka gabata suka fada cikin bata sakamakon an samu mutashabihat a cikin littattafansu. Al'ummomin da suka gabata da yawa daga cikinsu sun fada cikin bata sakamakon bibiyar ayoyi mutashabihat, su fassara su fassara ta son zuciya. Sannan akwai tsoratar da musulmai game da bibiyar duk wata walƙiya ta bata, irin yadda wannan walƙiyar ta batar da al'ummar Larabawa suka yi ta yin ridda, suna saɓawa dokokin Allah bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su suna da wahamin cewa ai addini za a yi shi ne kadai a lokacin da manzo yake cikin mu. Za mu ci gaba da yin addini muna bautawa Allah a lokacin da manzo yake rayi a cikin mu, amma tun da manzo ya mutu to kuma addinin mu za mu yi? Da aka suka ta yin ridda. Wasu suka hana zakka da tawilin cewa ai zakka Allah ta yi khuz min amwalihim sadaqa, kai manzan Allah khuz, aka ce khuz, kai manzan Allah karɓi zakka daga dukiyoyinsu, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. To kaga yanzu shi manzan Allah shi aka ce ya karɓa, tun yanzu babu manzan Allah ba wanda za mu ba, da haka mu ba za mu ba da zakka ba. Da haka aka samu waɗanda suka hana zakka, wasu ma suka yi ta yin ridda, suka ce tunda babu manzan Allah jagoran addini, yanzu ba sauran kuma yin wani addini da addinin da manzan Allah ya zo da shi. To.
To kaga wannan wahamin da wa'annan shubuhohin su suka ja su suka fada bata. Sai na Abubakar ya je ya yaƙi wanda suka yi ridda, ya yaƙi kuma wanda suka hana zakka, har aka dawo da su cikin addinin musulunci, waɗanda kuma suka hallaka suka hallaka. Shi yasa sayyidina Abubakar ya kasance yana yin addu'a da wannan ayar a cikin sallarsa a lokacin da mutane Larabawa suke ta yin ridda. Shi sayyidina Abubakar a cikin sallah sai yake karanta wannan ayar, kamar da ya zo a cikin Muwatta Malik, hadisin As-Sunabihi yake cewa qadimtu al-Madina fi khilafati Abi Bakar as-Siddiq, na zo Madina a lokacin khalifancin Abubakar Siddiq radiyallahu an, ya ce fa sallaitu wara'ahu al-maghrib, sai na yi sallar magriba a bayansa. Fa qama fi salisa, sai ya tashi a raka'a ta uku, ya ce fa danautu minhu, sai na matsa kusa da shi, hatta inna thiyabi latakadu tamassu thiyabahu, har sai da wato sutura ta yi kusa ta taba suturansa. Fa sami'tuhu yaqra'u bi ummil qur'an, to sai na ji shi yana karanta Ummul qur'an wa hadhihi al-aya, da kuma wannan ayar rabbana la tuzigh qulubana. Hadisi ne wanda isnadin sa hasan ne. Kaga sai na Abubakar yayi ta karanta wannan ayar saboda mai abin da yake faruwa na ridda da Larabawa suke ta yi sakamakon wasu shubuhohi da suka kewaye su. To kaga mawqi'i ne na abin tsoro, na tashin hankali, wanda akwai buƙatar a faɗakar da musulmi abin da ya kamata su yi riko da shi domin Allah subhanahu wata'ala ya musu gaban katar. Waɗancan da suka ɓace ba wai kun fi su hankali ba ne, ba wai kun fi su abin nan kasancewa 'yan adam ba ne. Yadda kuke 'yan adam su ma 'yan adam ne, yadda kuke da hankali su ma suna da hankali. Gaman katar ne suka rasa. Kenan ku koma zuwa ga Allah, tunda Allah ya muku gaman katar, to ku koma ku yi ta tadarru'i, kuna kaskantar da kai, ya tabbatar muku da wannan imanin, kada ya karkatar da ku daga gare shi. Domin karkatar zuciya yakan faru ta dalilin wasu abubuwa da suke bijiro mata, ko dai a samu halal fi zatil aql, wani tasgaro game da shi asalin hankalin mutum ya dan samu matsala, ko kuma a samu hulɗa da wasu ɓata gari su yi wa mutum tasiri, ko kuma sha'awar rayuwa ko sha'awar duniya yi wa mutum tasiri, ko kuma raunin irada, ya zama iradar mutum tana da rauni, wadda wannan za ta sha makance tsakaninsa da abubuwa na falala da ya kamata a ce yayi wa zuciyarsa kwalliya da shi. Amma raunin irada sai ya sa ya bar abubuwa na falala ya riƙa bibiyar kaskantattun abubuwa sakamakon wani tunani da zai riƙa faɗo masa a zuciya, wadda zuciyar za ta yi ta kokowa da wannan tunanin, amma yau da gobe har ya samu gindin zama. Saboda karantar shari'a da mutum yayi da fahimtar addini da yayi, to sai idan tunaninsa ya zo masa da wani abu, sai ya ta ƙoƙarin ije wannan tunanin, ya ta ƙoƙarin ije shi. To in bai nemi taimakon Allah ba, wannan tunanin ya ta kawo masa hari yau da gobe, sai ya samu gindin zama. Kafin a jima sai ka ga mutum ya karkace. Domin mumini ko kuma mai hankali ko mutumin da yake mai hikima ko mutumin da yake da ɗabi'u da halaye na ƙwarai, baya sanin a wani lokaci ne ɗabi'unsa suke caccanzawa, imaninsa yake canza. Baka iya ganiya, baka iya gane lokacin da imaninka yake yin rauni, baka ganewa. Sai dai in yayi raunin ka ji lallai imani na yi rauni, da ina da ƙoƙarin kiyamul layli yanzu gashi kaza, da ina da ƙoƙarin kaza. Amma lokacin da yake raunin ba kowa yake ganewa ba. A sa'ad da yake yin rauni, a sa'ad da ɗabi'unka suke lalacewa, lokacin da amanarka take raguwa, cika alkawarinka yake raguwa, gaskiyarka take raguwa, ba kowa yake fahimtar haka a daidai lokacin da abin yake faruwa ba. Sai abin ya riga ya tabbata sannan ka ga mutum in Allah ya nufe shi da nufin faɗa kuwa sai ya faɗa ku. To haka wanda yake taɓaɓɓe, wanda ya faɗa cikin ramin hallaka, ko baya iya gane a wani lokaci ne shari'a take zuwa ta kewaye shi ta dalilin wasu sabubba ko dalilin alaka da mutanen kirki da yake yi, ko sauraron wa'azi. Wani wa'azin wani malami kawai zai ji a radiyo sai zama dalilin shiryansa, kawai sai zama dalilin ganewa. Kawai a radiyo ya ji wa'azin, katari aka yi kawai ya buɗe sai daidai ana yi, to sai kaga yayi daidai da wannan kuma shine shiryansa. Kalli in su al-Fudail bin Iyad, rikakken dan fashi da makami ne, mai sata, yana fashi da al-Fudail bin Iyad wannan yana fitare mutane, yana ƙwace musu dukiya. Sai ji wasu na cewa ya kamata kan mu yada zango a nan, yana can bisa icce yana laɓe, mu yada zango a wannan, a'a ku bari mu tsaya mu har mu isa gari kaza. Sai wani ke cewa a'a, akwai al-Fudail bin Iyad.
Idan har muka ce mu wuce fa zai iya tare mu ya mana fashi. Suka to jin wannan abubuwan da suka faɗa da irin kalaman da suka faɗa, wannan shi ya jefa masa shiriya a cikin zuciyarsa, wanda ƙarshe ya zama cikin manya-manyan mutanen kirki wanda ake buga misali da su. To kamar yadda ba ka sani lokacin da shiriyan take kubucewa, haka kuma ba ka sanin lokacin da shiriyan take zuwa sakamakon son gaskiya da mutum zai cika zuciyarsa da shi, da neman gaskiya da ƙoƙarin bibiyar mutanen kirki da hulɗa da su, sai ka ga mutum ya gane gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra. Da haka Allah shine wanda yake jujjuya zukata, yake jujjuya idanuwa da kunnuwa, sai ka ji wani abin da zai maka tasiri, ko wani mutum ya shirya, ko mutum ya ji wani abin da zai masa tasiri ya bata. Allah ya kiyaye. Shi yasa ya kasance al'adar Alqur'ani a duk lokacin da ya zo da wani abu na yabo, kuma sai ya biyo bayansa da tsoratarwa. A duk lokacin da ya zo da wani abu na bushara, sai ya biyo bayansa da gargaɗi. Wani al'ada ce ta Alkur'ani, saboda kar ka saki jiki dan kana kan shari'a, kar ka saki jiki. Akwai talalabiya, akwai talalabiya. Dan kaga wani a cikin bata kuma kada kai ta aibata shi kana zagin sa, ka nema masa shari'a, mai yiwa Allah ya shiryar da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce rabbana la tuzigh qulubana. Allah ya koyar da mu wannan addu'ar, cewa suka ce ya Ubangijinmu, ko ya zama Allah ne yake koyar da mu ita, ko ya zama cukan addu'ar wato ar-rasikhuna fil ilm ne. Suka ce rabbana. Addu'a zaka ga galibi takan zo da lafazin ar-rabbu. Idan za a yi addu'a sai a buɗe ta da rabbana, domin addu'a abu ne da ake neman amsa daga gare ta. Idan mutum ya addu'a, me yake so ya samu? So yake amsa masa wannan addu'ar. Ita kuma amsa addu'a tana daga cikin ayyukan Ubangiji. Shi kuma aikin Ubangiji kaga yana da alaka da rububiyarsa ne. Da haka amsa addu'a yana da alaka da rububiyya fiye da yadda yake da alaka da uluhiyya. Shi yasa ba a yawan kawo ya Allahu ko Allahumma, sai ka ji rabbana a Qur'ani. Kafin ka ji Allahumma a cikin Alqur'ani sai ka ji rabbana so nawa, saboda addu'a ta fi alaka da rububiyya fiye da yadda take da alaka da uluhiyya. Domin amsa addu'a aiki ne, wanda kuma aiki yana daga cikin rububiyya a ainihin ta Ubangiji. Shi yasa zaka ga galibin addu'o'i ake buɗe su da rabbana. A nan da Ubangiji ya ce rabbana, wannan lafazi na rabba zaka ga mansubun ne biya nida al-mahzufa. Asalinsa ya rabbana, akwai ya nida, ya rabbana, tunda mudafun ne sai zama mansub. Haka asalin magana yake, amma sai aka share ya din, suka ce takfifan, dan a sassauta, dan a samar da sassauci, ko kuma dan a nemi albarkar farawa da sunan Ubangiji, kada ya ta gabaci sunan Ubangiji, sai zama an buɗe ayar da sunan Allah wanda shine mai rabbu. Shi yasa aka share ya'un din, aka ce rabbana la tuzigh qulubana. La tuzigh, wannan jumla jumla ce du'a'iyya, duk da ta zo da siga ta hani, domin annahyu shine talbul kaffi ala wajhi al-isti'la, hani shine neman kamewa ta fuskar wanda yake sama da kai ta ɗaukaka, wanda yake sama da kai ya ce maka bari, kada kai kaza, shi ake cewa hani. To idan hani wato ya fuskanto daga wajen wanda yake ƙasa zuwa sama, to wannan ba a ce masa hani, sai da a ce masa me? Addu'a. Sai a ce masa addu'a. Shi yasa la ɗin nan ana ce mata du'a'iyya, ba a ce mata nahiya. Kada ka zo li'irabi ka ce la nahiya, dan ba wanda isa ya hana ma Allah, ko akwai shi? Ce wannan la nahiya ce, yana mun hana ma Allah ya karkatar da baiwa ne, ba halittar da ya isa ya hana wa Allah ya abin da ya ga dama, ko? Kenan sai a ce mata la du'a'iyya, ba a ce mata la nahiya. Suka ce la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu. Kalmar azzaihu, kamar da muka ishara a ayar da ta gabata, shine almayu al-istiqama wal inhirafu ala anil haqqi, karkacewa daga wato miƙewa kan hanyar gaskiya da kuma karkacewa daga barin gaskiya, shi aka cewa azzaihu. Akan ce zaga yazigu ai mala, ya karkace daga tafarkin gaskiya. Daga nan ake cewa zagati shamsu iza malat, rana ta karkace. To a nan azzaihu din sai aka dan jingina shi zuwa ga me? Zuwa ga zakata, kada karkatar da zakatanmu.
Ba ce kada ka karkatar da kafafuwanmu, kar ka zamar da kafafuwanmu ba, ba ce kada ka zamar da hannayenmu ko idanuwanmu ko kunnuwanmu ba, sai aka ce me? Kada ka zamar da zukatanmu. Domin alqalbu alaihi madarul amal, da zuciya a kanta ne duk wani aiki yake kai yana kawowa. An gane? Kamar da wasu Allah ya ce ala inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Yake cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka wadda in ta gyaru duka jikin mutum ya gyaru, in ta lalace kuma duka jikin mutum ya lalace. Ku saurara ku ji, wannan tsokar ita ce zuciya. Da haka da zuciya ne ake samun aqalu irshadin wa tasarruf, da zuciya ake samun hankali na shiriya da kyakkyawan tasarrufi. Amma ƙwaƙwalwa da ita ake samun aqlu idrak. Shi yasa malamai suka yi saɓani tsakanin malaman shari'a da malaman alhis, masu bincike ta ɓangaren hissi, sai aka yi ja'in ja. Su masu bincike ta ɓangaren shari'a suka ce hankali a zuciya yake. Su kuma masu bincike ta ɓangaren alhis, masu bibiyar abubuwa da suke mahsusat, suka ce hankali a cikin ƙwaƙwalwa yake. To malamai da suka zo suka bi diddigi suka gano hankali shi yake ɗauke da ƙwaƙwalwa, ita take ɗauke da wato aqlu idrak, hankalin riskar abu da tantancewa. An gane? Amma ita zuciya ita take ɗauke da aqlu irshadin wa tasarruf, ita take ɗauke da hankalin shiriya da kyakkyawan tasarrufi. Da haka idan mutum ya bi ƙur'ani, ya bi sunna, ya yi tasarrufi mai kyau na alkhairi na abin yabo, sai zamo ya yi amfani da mai hankali da yake zuciyarsa. Amma idan mutum kawai shi yawa ya kalla, riban nan idan an haɗa kaza na ba da riba zan samu nan da shekara kaza zan samu dukiyata ta karu ta yi kaza da sauran irin wannan yake kallo, me zai hada ya hada ya samu riba, wannan ba ruwan shi da haram halal, ba ruwan shi da yaushe alkiyama idan ta tsaya menene makomarsa, kawai shi kawai abin yake duba, teran yake duba kadai da sauransu. To sai zama wannan yana amfani ne da hankalin ƙwaƙwalwa. An gane? Yana amfani da hankalin da yake cikin kwakwalwansa wanda zuciya bata tantance bata tsaftace ba. Shi hankali idan ya yayo sai ya aiko ma zuciya, ita kuma sai ta tsaftace, sai ta yi tamyizul khabith min at-tayyib, sai ta ware mai kyau. Shi hankalin ba ruwan shi, yayi wa yake duka ya tantance, to wannan shi yayi yawa, wannan kadan ne, wannan kaza, sai ya aiko ma zuciya, ita kuma ta ce wannan haramun ne, wannan halal ne. Ina fata an fahimta. Da haka Allah subhanahu wataala sai ya danganta wannan karkatan zuwa ga zuciya, dai ita ce take da aqlu irshadin wa tasarruf. Suka ce la taziq qulubana, kada ka zamar da wato ainihin zukatanmu, kar ka zamar da zukatanmu ba da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Wannan tahqiqun ne lid-da'wa ala sabil talattuf, suna tabbatar da addu'ar su ne kuma sun bi salo na tausasawa. Haka ake so idan mutum zai yi addu'a yayi amfani da wani salo na tausasawa a yayin da suka jingina shiriyar zuwa ga mai, zuwa ga Ubangiji. Ba da iz hadaitana, bayan da daman shiriyar ma kai ne ka ba mu ita, ba mu muka ba wa kanmu shiriyar ba, ba wayan mu ba ne ya ba mu, ba ƙarfin mu ba ne ya ba mu shiriyar, kai ne ka ga dama ka ba mu. To bayan ka ba mu kuma kada ka ƙwace. An ga wannan taladdufi ne, wannan taladdufi ne. Ya ga sai zama wannan karamci ne daga Ubangiji, shine ya karrama mu ya ba mu shiriya. To Allah Ubangiji karimi ne, shi kuma karimi idan yayi karamci baya komawa cikin karamcinsa, sai dai idan kai ne kai sababin a ƙwace maka wannan ni'imar. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake neman tsari daga wato gushewar ni'ima. Ya Allah, ina neman tsari ka, inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ina neman tsarin ka daga gushewar ni'imarka. Ba da iz hadaitana, suka ce bayan ka shiryar da mu. Anan ana nufin hidaya ta dilala da kuma hidaya ta tawfiqi, ita suke nufi. Bayan ka shiryar da mu shiriya ta fa'inta da kuma shiriya ta gaman katar. Domin mutane sun kasu gida uku wajen dacewa da shiriya. Akwai wanda duka biyun sun rasa, kamar nasara. Su nasara ba su samu shiriya ta dilala ba, ba su samu shiriya ta tawfiqi ba. Da haka su batattu ne, jahilai ne, kuma batattu ne.
Yahudawa su suka samu shari'a ta dilala, sun samu hidayatul dilala, amma ba su samu hidayatul tawfiq ba. Daka suna da ilimi, sun san gaskiya, sun san daidai, sun san ba daidai ba, amma Allah bai musu gaman katar su bi gaskiyar su yi aiki da ita ba. Kaga su sun samu dilala ɗaya, ba su samu ta biyun ba. Masu imani sai Allah ya haɗa musu duka biyun, aka ba su dilala ta hidaya, aka ba su kuma dilala ta ainihin tawfiqi. To ita ce suke roƙo, wannan shirya da Allah ka ba mu muka fahimci addini kuma kai mana gaman katar muke aiki da shi, to ya Allah kada ka ƙwace mana wannan ni'imar. Sai zama iz a nan ism ne lizamanin madi, suna ne ismu zamanin madi ne, mutasarrif ce kuma masrufa ce, abin nan ana sarrafa ta wajen sarfu. Sannan tasarrufin tasarrufi ne kaɗan, kamar da Ibn Ashur yake cewa saboda a yayin da aka raba ta zuwa ga zarf, aka ce ba'da iz hadaitana, sai ta kasance fi ma'anar zuruf, ma'ananta ma'anan zarf. To a yayin da ta kasance kuma ghairu mansuba, sai ta kasance tana da sha'iba ta tasarruf, dan zarf ai kamata ya zama mansub, amma sai ta zama ba abin nan ba mansuba ba, kenan ta samu tasarrufi, kamata ya ta zama ginanniya akan nasaba tunda zuruf mansuba ne. To ita kuma sai ta zo da ɗauri iz, an gane ta samu ɗan tasarrufi kaɗan saboda an raba ta zuwa ga zarf ɗin ba'da, an gane an liƙa ta zuwa ga wannan. To sai ta zamo kamar faɗin Allah ta'ala yauma izin da kuma hina izin. Kaga yauma zarf ne, hina zarf ne, kenan da ya haɗu da iz ɗin sai ta ɗauki tasarrufi yauma izin, an gane ko ta ɗauki tanwin hina izin, duk ya zo a cikin alƙur'ani. Ai ba'da zamani hidayatika iyana, ya Allah kada wato ka zamar da zukatanmu bayan shiryarwanka zuwa gare mu, bayan lokacin da ka shiryar da mu, to Allah kada ka ƙwace wannan shiryar. Wahab lana min ladunka rahma, sannan ka ba mu kyauta daga gare ka, kyautar rahama daga gare ka. Nan sun nemi asarar dawami alal huda, tasirin abin da zai dawwamar da wannan shiryar, wanda ita ce rahama. Abin da yake dawwamar da shiriya shine rahamar Ubangiji. Abin da yake dawwamar da shiriya a duniya da lahira shine mai rahamar Ubangiji. Da kuma ita wannan rahamar kuma ita ce take kare mutum daga duk abin da zai jefa shi zuwa ga talalladiya. Rahamar Ubangiji ita ce take bawa mutum kariya daga fadawa abubuwa na sharri. Da haka sai aka jingina rahamar zuwa ga Ubangiji, ya ce wahab lana min ladunka rahma, rahama daga gare ka, domin Allah subhanahu wataala shine yake yassare sabubban rahamar, shi da yake yassare rahamar zuwa ga bayinsa, shi da wanda yake kintsa ta, yake shirya ta da kaddarawa. Domin inda Allah ya ga dama da sai ya bar dan adam ya zama wani guri ne da musiba za ta riƙa afkawa, duk musiba idan ta zo sai ta fada kansa. Allah ya ga dama sai ya bar dan adam, duk musiba idan ta zo za ta fada kansa, domin dan adam a kewaye yake da abubuwa na halitta, rayayyu da wanda ba rayayyu ba. Shi game da waɗannan halittun da suke zagaye da shi mai rauni ne matuƙa. Dan adam yana da rauni game da halittun da suke zagaye da shi ta gaba da baya, dama da hagu, sama da ƙasa. Ba don rahamar Ubangiji ba da ya yi masa, da kariyansa da rahamarsa, da kuma hankali da Allah ya sa masa da zai riƙa kiyaye abubuwa, Allah ya sa masa hankali da zai riƙa gane daidai da ba daidai ba, da kuma shiryarwa da Ubangiji ya masa, irin shiryar da za ta riƙa nesantar da shi daga aikata abubuwa na sharri da za su jefa shi cikin hallaka, da kuma ilhama da Allah ya masa zuwa ga abin da zai amfane shi. Allah subhanahu wata'ala ya sa masa wato ainihin ilhama, yake gane abin da zai amfane shi, ya gane kuma abin da zai cutar da shi. Ya mayar da wa'annan abubuwa da suke zagaye da shi masu ƙarfi, wanda sun fi shi ƙarfi, suka zama kamar makafi gashi amma ba sa iya cutar da shi. Kaga ga raƙumi amma baya iya cizon ka, yana jin haushin ka, amma Allah ya kare, ba zai iya cizon ka ba. Sai ka tashi ga kunama ƙarƙashin ka, Allah ya hana ta cije ka. Allah bai shirye da ita zuwa ga mai zuwa ga ta cutar da kai ba. Sai lokaci kaɗan dan Allah ya jarabu bawansa, sai ya ɗan sa wani abu ya cutar da shi dan ya dawo hayyacinsa. To ba dan wannan rahama ta Ubangiji ba, ai wannan halittu da suke zagaye da kai ba za ka iya kare kanka daga gare su ba. Ko kuraye aka barka da su, da zakuna da raƙuma da awaki da shanu, Aka barka da su, aka mallaka musu hankali, aka sallada su a kanka, aka ce ka yi kokowa da raƙumi, ba za ka iya ba, ya fi ka ƙarfi. Amma luɗufi ne na Ubangiji ya sa wa'annan halittun Allah ya hore maka su, ya zama kai kake sarrafa su. Shi yasa Allah ya ce Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausasawa ne gaba da bayansa. To shi yasa.